لهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina yi muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a wannan gari na Makera, Mashegu Local Government. Yau 10 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, ya zama wato 22 kenan ga watan 4, shekara ta 2021. Kamar yadda aka sani, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma ne a cikin Suratun Nakhali, tafsirin rana. Shi kuma Allah ya kaddara mun zauna, za mu tashi aya ta 37 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nakhali, inda Allah madaukakin sarki yake cewa:
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
To, shari'a hannun Allah take. Yadda duka so mutum ya gane ko ya gyaru, in Allah bai so ya gane ba, ba zai gane ba. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ƙoƙarinsa don gyaruwan mutanen Makka da na sauran wato wurare na duniya. Shi ya sama cikin hadisi yake cewa, misali na a cikin ku kamar mutum ne wanda ya kunna wuta. Dare ya yi, ya kunna wuta, sunge da sauran fari suka taso suna ƙoƙarin fadawa cikin wuta, yana kare su. Za Allah ya kwatanta kansa da haka saboda irin ƙoƙarin da yake don jama'a su baro ɓanna su bi Allah maɗaukakin sarki. Yasa Allah yake cewa in tahris ala hudahum, ko da kayi kwaɗayin shari'a su, ya kai Annabi Muhammad ko mai sauraren karatu, wa qad adallahumullahu la taqdiru ala zalik. Shi ko Allah ya riga ya batar da su, to baka iya gyara su. Fa inna Allah la yahdi bil bina'i lil fa'il wa qira'i lil maf'ul. Wato fa inna Allah la yahdi man yudil, Allah bai so bai gyara ko bai shiryar da wanda yake so ya batar, ko duk wanda Allah ya batar bai son ya gyaru, to ba mai iya gyara shi. Ko kana so ya gyara, tun da haka Allah yake son shi da batar, to babu mai iya shiryar da shi ya dawo ya bi Allah. Shine mala ya ce fa inna Allah la yahdi man yudil man yuridu idlaluhu.
Wa ma lahum min nasirina, kuma duk wanda ya mutu yana kan bata ya gamu da azabar Allah, ba shi da mai hana shi a yi mai azaba. Ma lahum min nasirina ay mani'ina min azabillahi, ba su da mai hana a yi musu azaba ran tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Sai kuma Allah ya ce:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa aqsamu billahi, su waɗannan da ke ganin ba za a mutu ba, ba za a yi tashin kiyama ba, waɗanda annabi ke ta ƙoƙarin su gyaru amma gyaruwa ta gagara. Allah ya ce suna rantsuwa, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suna rantsuwa da Allah iya rantsuwarsu, ai gayata ijtihadihim, iya ƙoƙarin su, fiha, cikin rantsuwar, suna cewa la yab'asullahu man yamutu, Allah bai tada wanda ya mutu. Su suna ganin maganan tashin kiyama ba gaskiya ba ne. Don haka shi yasa duk abin da annabi ya faɗi na azaba, na shiga wuta, na shiga aljanna, suna ga duk ba gaskiya ba ne. Da haka babu wani dalili da mutum zai hana su jin daɗi, a ba su su ji daɗin su nan duniya, iyakar jin daɗin kenan. Haka suke cewa in hiya illa hayatuna duniya ko na mutu wa nahaya, babu wani abu illa rayuwar duniya ce, mu rayu kuma mu mutu. Kasan har gayu suna wannan shegantaka, daga duniya sai Kaduna, kwan mutu Sakkwato zai tashi, kowa ya sheke ayatai. Haka suke cewa. Allah kai mana gafara. Mala ya ce ankarul ba'asa, sun yi musun tashin kiyama, kama ankarut tauhida, kama yadda suka yi musun tauhidi, kadai ta Allah da ibada. Ƙala ta'ala, Allah ya ce bala, a'aha, ba haka nan ba ne, ya ba'athuhum, Allah zai tashe su, wa'adan alaihi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne cewa zai tada su kuma zai musu azaba. Wannan masdara, mala ya ce masdara ne mu'akkada ne mansuba ne bi fi'lihim al-muqaddar, ay wa'ada zalika wa'adan wa haqqahu haqqa. Ma'anan wannan magana da ya ce wa'adan alaihi haqqa, masdari ne guda biyu masu ƙarfi guda biyu masu nasaba guda biyu da fi'ilinsu abin kaddarawa. Wato Allah ya alƙawance wannan alƙawali na gaskiya ne na tabbas, duk wanda ya mutu za a tashe shi, za a kuma yi masa bincike. Walakin na aksaran nasi, sai dai mafi yawancin mutane, alkufar, wato kafirai, li'annahum aksar ahlil ardi al-ma'amura, domin kafirai sun fi mutane, sun fi musulmi yawa a duniya. Mun gane ko? Shi yasa da Allah ya tashi wannan magana sai ya ce walakin na aksaran nasi, bi ma'ana walakin na aksaran nasi alladhina kafaru, ko walakin na aksaran nasi al-kuffara li'annahum aksaru ahli al-ardi, kamar yadda malai ya ce. Wato sai dai mafi yawancin mutanen ƙasa da yake su ne kafirai mafi yawa, la ya'lamuna zalika, ba san wannan ba. Wato duk inda yawa yake nan ne zaka ji an jefa banna, saboda nan ne bannar take. Walakin na aksarahum, ko walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, walakin na aksarahum la yu'minuna, ko aksaran nasi la yu'minuna, walakin na aksaran nasi la yafqahuna. Ko duk inda rashin fahimta ko banna ko wani abu yake zaka ji an jefa cikin taro. Allah ya ganar da mu. Sai kuma Allah ya ce:
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya ce li bayyana, wato bi ba'thihim al-muqaddar, domin Allah ya bayyana musu bayan ya tada su tashin da ya musu alkawali ya kaddara za a yi, a bayyana lahum gare su, su waɗannan da ke faɗa ko ƙaryata wato tashin kiyama, a bayyana ma allazina yaktalifuna ko ma almu'mina, wanda ke saɓani da mu'minai, fihi, game da al'amarin tashin kiyama, min amri dini, ga al'amarin addini, bi ta'zibihim, a azabtar da su, wa ithabati mu'minina, a ba mu'minai lada, wa isabatal mu'minina kenan. Wali alama alladhina kafaru, don kafirai su gane annahum kazibina, annahum kanu kazibina, abin nan da suke karyatawa to su sun kai karya, mu'mine su akan gaskiya. An gane ko? Don su gane su suka yi karya fi inkaril ba'as, game da musun tashin kiyama. Allah ya ganar da mu. Sai kuma ya ce:
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in, wato zancen mu ga abu wanda muka so mu yi, iza aradnahu, in muna so mu yi abu, ai aradna ijadahu, in muna so mu samar da wani abu. Wa qauluna nan da ya ce inna ma qauluna mubtada'un ne, khabruhu labarinsa shine an naqula lahu kun fayakun. Mun gane ko? Wato in muna so mu farar da abu, mu samar da shi yanzu yanzu, kawai za mu ce mai zamo, kuma sai ya zama yadda Allah yake so ya zama. Jama'a mun gane ko? Wato shi Allah ba shi da ɓata lokaci in yana so ya samar da abu, yanzu yanzu yake son abu ne yanzu zai faru. Kai kuma dole ka bi a hankali sai sanda aka ga dama aka baka. Ai fa huwa yakunu, wato yana kasancewa yadda Allah ya so ya zamo. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, bin nasabi adafan ala naqulu, sai a faɗe shi da nasaba ya zama adafi a bisa kalmar naqulu. Wal ayatu littaqrir qudra, wannan aya Allah ta'ala ya faɗe ta ne don ya tabbatar da ƙudurarsa ala ba'sin, a bisa tashin kiyama, wa ala sahulatin, kuma abu ne mai sauƙi, an gane, wa ala sahulatu ta'ti al-maqdurat, haka wato bisa sauƙi ne ababen da Allah ya kaddara suke zuwa, hasabu ta'alluq al-mashi'atihi, gurgudun yadda Allah ya rataye yadda yake so ga abin haka za su kasance. Ina fata mun gane wannan. Walamma bayyana ta'ala, lokacin da Allah ya bayyana anna ijadul umuri indahu, samar da abubuwa wajensa, sahalun, abu ne mai sauƙi, ba da an zakara annal ba'sa ba'da al-maut haqqun, bayan ya gaya wa mutane ta da mutane bayan an mutu gaskiya ne. Ashara fi ma ya'ti, sai Allah ya nuni annahu la yanbaghi li muslimin, baya kamata ga musulmi an yastamirra ba'da al-islam fi mahallin la yastadi an yanfizu awamir Allah. Baya kamata bayan mutum ya yi imani da Allah ya kuma zauna wurin da ba a ba shi dama ya gudanar da addininsa, kuma yana da damar ya bar wurin. Mun gane ko? Baya kamata ga musulmi bayan ya yi imani da Allah ya zauna wurin da ba a ba shi dama ya gabatar da addininsa, alhali kuma yana da iko ya tashi wurin. Wa alaihi an yuhajira fillah, yana kansa ya hijira saboda Allah. Don haka wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce:
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wallazina hajaru fillah, waɗanda suka yi hijira saboda Allah, li iqamati dinihi, dan mutum ya tsaida addininsa, yasa ya bar inda ake banna ya dawo inda ba a banna. Min ba'di ma zulimu, waɗanda suka yi haka sun yi wannan ne bayan an zalunce su, bil adha, da cutarwa, wa man iqamati sha'air dinihim, da kuma hana su aikata ayyukan addinin su. Allah ya ce lanubawwi annahum, za mu saukar da su, nanzilannahum, za mu saukar da su, fi duniya, a nan duniya, daran hasana, gida kyakkyawa, khairun min darihim, inda yafi gidansu da suka fito, allati tarakuha, wadda suka baro a can. Wala ajrul akhirah, gidan lahira, ladar da za a samu, ai aljannatu, wato aljanna, akbaru a'azamu mimma sanudihum fid dunya, shine mafi girman abin da za mu ba su a nan duniya. Wato duk mutumin da ya hijira ya bar inda ake banna ya koma inda zai samu zaman lafiya ya yi addininsa, alkawali ne na Allah, Allah zai zaunar da shi cikin kwanciyar hankali, sannan lahira kuma zai ba shi kyakkyawan masauki. Shi yasa wani bawan Allah ya zo, wato ɗabi'arsa shine kashe mutane, mutane yake kashewa. Ya kashe mutane ɗaya, biyu, uku, har guda 100 ba ɗaya. Sai ya je ya samu wani bawan Allah cikin mutane, wani mai ibada, ya gaya mai cewa ya kashe mutane 100 ba ɗai, yana da dama ya tuba Allah ya yafe mashi. Sai wanda ya tambaya, da yake ba malami ba ne, sai ya ce masa tun da ka kashe mutum 100 ba ni tunanin Allah ya yafe maka, ni kam kawai ka wuce don kada ka ja min wani matsala. Ya ce yanzu ko na tuba Allah bai yafe mini? Ya ce gaskiya shi kan baya ganin Allah na yafewa. Sai dai mutumin ya ɗauki takobi sai ya sare wannan mutumin. Ya ce to ya cika 100. Ka san ka ce mutum Allah bai mai gafara, To ganin yake kawai an samu matsala, gara ma ya ƙona aya ta duka. Ku duba wannan ciwo da ke damun mutane da ake ce ma HIV. Da an ce wa mutum bai warkewa, dama an riga an ce ba a warkewa, an tsoratar da mutane da wannan maganan. To cewa ba a warkewan sai ya zamanto mai shi in ya kamu, to in ba wanda adda tsoron Allah ba sai ya ta zinace zinace da mata, wai tun da ya kamu to mika hana ya sheke ayatai, bari ya ta biyan buƙata ta kawai. Wannan ba daidai ba ne. Kuma babu ciwon da ba a warkewa. Wallahi ƙarya ne a ce wai ga ciwon da ba a warkewa, ƙarya ce. Domin imanin mu da Annabi Muhammad ya fi muna maganar da duk wani bature zai faɗi. Duk wani bature duk maganar zai faɗi ƙarya yake yi. Saboda annabin Allah ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wallahi akwai bawan Allah da ya je asibiti aka gwada shi yana da HIV, ya kama shi, ya shiga duk inda ya kamata ya shiga. Bawan Allah nan ganyen zaitun, ganyen zaitun ɗin da kuka sani shi ya ta dafawa yana sa zuma yana sha. Sai da ya shekara ɗaya, cikin shekara ta biyu je ya gwada, babu ciwon HIV, babu typhoid, babu malaria, ya warke. Ina wanda suka ce ba a warkewa? To ya danganta ga niyyarka, ga abin da ka kulle a cikin zuciyarka. Akwai magungunan da ake sha kuma a warke da izinin Allah. Wani bawan Allah da ya kamu da wannan cutar, man habbatu sauda da manzon Allah ya ce babu abin da ba ta magani sai dai tsufa da mutuwa, man habba yake shafawa. Da ya yi wanka sai ya shafa man habba sai ya fita rana. Kasan duk man da ka shafa in ka fita rana zai ƙara narkewa ya shiga cikin jikinka. To haka ya ta shafa man habba, ya ci habba, ƙwarorin habba ya watsa a baki, ya tattauna, ya bi da ruwa, sai ya shafa man habba bayan ya yi wanka. Ɗan lokaci ya je asibiti aka gwada ya warke. To mutane sun riga sun tsorata. Bala'in da ke cin mu a ƙasar nan, mun ɗauki maganar bature kamar ayar Ƙur'ani. Shi ko ɓanna yake shukawa, sai ya saka cikin tsoro. Da an ce ka kamu da ciwo kaza shikenan sai ka tsorata. Ai a ɓangaren Islamic medicine na tsammanin ana sa ni cikin masu wannan aikin, ina zaton haka. Amma binciken da muka yi, ciwon hepatitis B ya fi ciwon HIV matsala. Ciwon anta wallahi ya fi ciwon HIV matsala. Amma guda nawa ya kamu da ciwon anta ya warke? Amma kawai sai ka ji an ce baka warkewa, shikenan tsoro ga ciwon ga tsoro sai su haɗu guda biyu. A to wanda aka ce bai warkewa ba dole ya firgita ba? Ai dole ya firgita. An ce baka warkewa ba, daga wannan sai mutuwa. Babu ciwon da ba a warkewa, babu wani ciwo da ba a warkewa, sai dai in Allah bai so ka warke ba. Amma mutane sai su ɗauki tsoro su kaɗa wa zuciyarsu, sai mutum ya firgice. Waraka hannun Allah take zuwa. Ciwon nan bawan Allah ne. Ku duba wuta da Allah ta'ala ya ce ya kaddara a jefa Annabi Ibrahim a ciki. Kowa ya san wuta tana ƙuna, amma da aka jefa Annabi Ibrahim a ciki ta ƙone shi? Wa ya ce ka ta ƙone shi? Ta kayan Allah ne. Don haka ciwo kayan Allah ne, waraka kayan Allah ne. To menene zai sa mutum ya jingina kansa ga abin da yake tunanin wani ya faɗa mai wai gaskiya ya faɗa shi kenan ya tabbata? Har abin ya kai mana yanzu duk wanda ya ɗan ji turanci in bai san Allah, bai san addini, bai yi karatun addini ba, sai ka ji ko cikin magana sai ka ji ya ce ko bature ya ce kaza, sai ya yi turanci. Wato wannan kalmar da ya faɗa jin ta yake kaman aya, kuma tun da bature ya faɗa ta tabbata. Baturen mi? Ana maganan Allah kana maganan bature. Bature bawan waye? Abinda duk bature ya gano akwai irin shi a cikin Qur'ani, wanda sai da na Qur'ani ya tabbatar sannan ya gano wani abu. Kuma ba dole sai ka koyi turanci za ka iya abin da za ka iya ba. Akwai ƙasashen da ba da turanci suke kera mota ba. Duba ƙasar China, turanci suke yi? Japan turanci suke yi? Ba dole sai an ji turanci ba. Akwai ƙasashe da yawa da yaren suke. Wallahi ina gaya muku, mu ke ta an kai mana a Najeriya. Da ɗan Najeriya za a koya mai ayyukan abin da za a koya mashi da Hausar shi da yaren shi, wallahi da duk duniya ba san ƙasar da za ta cin muna ba. In ka je makarantar boko ana koya maka abin da za a koya ma, aiki uku ake baka, aiki uku ne ake koya ma, kuma a zo da subject da yawa a dakula maka lissafi. Yanzu ana so a koya maka karatu a makaranta, sai a ce za a koya maka abubuwa guda 12 kuma rana guda. Saboda Allah, wace ƙwaƙwalwa ce wanda za ta ɗauki abu 12 a rana ɗaya, kuma kowa so ya kai ka iya nashi? Akwai rudarwa a ciki. Cikin wannan lokacin kuma ana so ka iya rubutu, kaga wani aiki ne mai zaman kanshi.
Cikin wannan lokacin kuma ana so ka iya karatun, kaga aiki ne mai zaman kanshi. Sannan ana so ka fahimci me aka koya ma. Wace ƙwaƙwalwa ce wannan? Amma duk da haka ku duba 'yan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya in aka ce mai dakta, daktawa ne, wallahi ba a hada shi da farfesa na ɗan kudu, ba a hada su wallahi. Duk da wannan ƙetar da ake mana, amma wallahi ba a hada dakta ɗinmu da farfesa nasu, ba a hada su wallahi, ba a hada su. Kai, ɗan primary school namu, primary school, ɗan secondary school nasu, in aka hada su wallahi sai ka rena wancan. Su da yaren suke yi, yaren ake koya musu, da shi za su tashi. Amma wallahi in an zo maganar turanci, ƙarya yake yi, turancin da ɗan arewa ba zai yi shi ba. Amma kun san keta, duk da ƙetar da ake mana, amma muna tare da taimakon Allah. So da kullum mutum ya sa ran shi ya miƙa wa Allah komai da komin shi. Duk wanda ya hijira daga mugun aiki ya koma alkhairi, Allah zai taimake shi. Wannan bawan Allah ya zo ya yi tambaya ga wannan malamin, wato wannan bawan Allah ya kashe mutum 100. Mutum 100 ka kashe? Ya ce eh. Ya ce to shi kan mutum 100 ba ɗaya. Ya ce to ya je gurgusa, kada lahin shi ya shafe shi. Sai ya sa takobi ya ida, ya ce ya isuwa. Ba shi ya jawo maganan cewa maganan HIV ɗin nan ba, da an ce ma baka warkewa, sai kai ta ganin kawai tunda baka warkewa kai ma bari ka sheke ayaka kafin ka mutu. To shine an ce mai ba Allah bai yahewa, sai ya sa takobi ya ida wannan mutumin kawai. Bayan ya koma kuma ya zauna ya yi tunani, ya yi nazari, ya ce gaskiya bai kyauta ba, ya kamata ya je ya tuba ga wannan aikin. Sai ya je ya samu wani malami, ya tambaye shi, malam, kaji kaji aikin da na yi, laihi gare ni, na kashe mutane ɗaya har mutum 100, idan na tuba Allah zai yafe mani? Ya ce wa zai shiga tsakanin bawa da Allah? Kai bawan shi ne, shi ko ubangijinka ne, kuma bayan shi ka kashe, babu wanda zai ishe ya shiga tsakanin kai da shi. Ni shawara da nake baka kawai, ka tuba in dai ka yi niyyar tuba, ka tuba ga Allah tuba mai kyawu. Amma ka rabu da abokanka, ka bar garin da kake, ka koma garin da mutanen kirki suke, inda zaka bauta wa Allah. Kenan zama da miyagun mutane yana sa mutum ya lalace. Zama da miyagun mutane yana sa mutum ya lalace. Dole ka samu abokai mutanen kirki. In baka da abokan kirki, ba yadda za a yi kai ma ka zama na kirki. Dole za su yi ta cusa ka cikin mugun abu, tun baka yi wata ran haka yi. Lokaci guda bawan Allah nan bayan ya tuba sai ya bar garin su, ya ta sama garin da shi wannan malami ya kwatanta mashi. Yana nan yana ta tafiya, ya yi nisa, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya karɓi ransa. Yana mutuwa mala'ikun azaba suka taho, suka ce nasu ne. Mala'ikun rahama su ma suka ce a nasu ne. Aka yi ta jayayya. Sai Allah ya aiko wani mala'ika da surar ɗan adam ya zo ya shari'a tsakaninsu. Da ya zo ya ce ku aje shi inda ya mutu. Aka aje shi. Ku mai an magana ku? Suka ce namu ne, saboda dama mutane yake kashewa, mai sabo ne, dan wuta ne, da aka wuta za mu kai shi. Waɗanga mala'iku suka ce a'a, sabon da ya yi ya tuba, tubar ta sa ya bar garin su ya taho nan har Allah ya karɓi ransa, zai je ya gyara halinsa. Saboda haka ya yi ƙoƙarin shiga cikin rahama, don me ba za a kai cikin rahama ba? Kayan mu ne. Sai ya ce to a auna. Shi wannan mala'ikan alkali ya ce a auna da inda ya fito da inda zai je, ina ya fi yawa. Sai aka auna inda zai je, ya wato inda ya baro ya wuce inda zai je da yankan yatsa wannan ammula. Shi ne tserayyar, ya hito daga inda ya baro, ya wuto inda zai baro da ammula ɗan yatsan nan. Sai wannan mala'ika ya ce ku sake ma mala'ikun rahama, Allah ya yi mai gafara tunda ya zo da niyyar tuba. Kaga hijira yayi. To hijira ba sai ka bar garinku ka koma wani guri ba. In kana tare da miyagun abokai, ka bar su, ka canja abokai, ka nemi mutanen kirki, hijira ne shi ma. Hijira ga mugun aiki, almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu, ko haka manzo Allah ya ce mai hijira shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Ka bar abin da Allah ya hana shi kadai hijira ne. Allah ya ba mu iko. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wala ajrul akhirati, Allah ya ba su lada ta al'akhira, lahira, ya ba su aljanna, akbaru shine mafi girma, a'azamu mimma sunadihum fid dunya, shine mafi girma bisa ga abin da muka ba su a nan duniya. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka. Almuhajiruna, wato masu hijira, in hajar in wato abin nan In hijratuhum fillahi khairul lahum fil baqa'i fid daril kufri. Mala ya ce hijirarsu da suka yi saboda Allah ita ce mafi alkhairi game da zaunawansu gidan da ake kafirci. Fala yatahawanuna fiha idza jaa al-amru biha min Allah. Ba za a wulaƙanta su inda suka koma ba, domin umarni ya zo da yin hijira daga Allah. In ka yi hijira saboda Allah, ba za ka fuskanci wulakanci ba. Ku duba yadda mutanen Madina suka Makka suka taso suka dawo Madina. An yi fama da bakunta da 'yan matsaloli, daga baya fa komai ya zo ya wuce. Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce:
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, ala azal mushriki ga cutan mushrikai, wal hijrati, da kuma yin hijira, li izhari dini, don ɗaukaka addinin Allah, wa tarkul audana, da barin wurarensu, wal ahbabi, da masoya, wal amwal, da wani ɓangare na dukiyarsu, wal ahl, har suka bar ma waɗansu ɓangare na iyalansu, wal aulad, da 'ya'ya, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Waɗannan mutane kuma sun dogara ga Allah. To Allah ya musu alƙawali zai azurta su arziki na musamman daga wajensa. Wato haƙuri wani abu ne wanda kowane musulmi ana so ya lizimtar da mazuciyarsa haƙuri. Ba komai kake so kake samu ba, ba komai kake fatan samu kuma ka same shi ba, kuma komai kake ganin ka samu to sai da aka yi haƙuri daga baya kafin ka same shi. Shi yasa kowane musulmi ana so ya zamanto mai haƙuri. Ƙur'ani ya yi magana akan haƙuri wurare da yawa. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salat.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Kaga nan ana magana akan sallah. Allah ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati, ko kawa iyalanka umurni da sallah, wasdabir alaiha, kai haƙuri ka daure. La nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka wani abin da mun ka baka ba, don mu ne masu azurta ka. Wani guri Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati wa innaha
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ka nemi taimakon Allah amma ka yi haƙuri. Allah ba shi da dole. Yau ka fara neman abu kana ganin a baka yau, bai yiwuwa. Shi Allah san da ya so ya baka sannan ya ka baka. In bai so ya baka ba, ko ka nemi ya baka din yau bai baka. Ina fata an gane wannan. Dole sai ka yi haƙuri kai ta jira. Shi yasa ya ce wasta'inu bis sabr, ka nemi taimakon Allah kuma ka hada da haƙuri, wato wassalat, kuma ka rinka yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, domin sallah babban abu ne, ba ta zamowa babban abu mai girma sai ga mutane masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salat.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ista'inu bis sabri was salat, ku nemi taimakon Allah amma ku hada da haƙuri, was salati, sannan ku kiyaye sallah, domin sallah tana daga cikin abin da ke sanya zuciyar mutum. Duk sanda ran Annabi Muhammad ya ɓaci, in lokacin sallah ya zaka je na ce ma Bilal, ya Bilal, ahrin arihna bis salat, kira sallah mu yi sallah hankalin mu ya kwanta. Wato in an yi sallah sannan hankali zai kwanta. Ko kai in ka lura da kanka, duk aikin da ka sa gaba kana cikin yin sa, in lokacin sallah yayi in baka yi sallah ba za ga aikin kamar ya linka uku. Za ka riƙa ganin aikin ya linka kamar uku, ya mahi uku, ya kai biyar. Sai ka yi sallah ka gama sannan ka ji hankalinka ya kwanta. Wasta'inu bis sabri was salat, ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was salat inna Allaha ma'as sabirin. Allah na tare da mutane masu haƙuri. In kana da haƙuri, Allah zai zamanto tare da kai. Allah ka zama tare da mu. Allah ka sa mu cikin masu haƙuri. Ba a yin haƙuri sai an yi nasara, kuma duk sanda aka yi haƙuri sai an samu nasara da izinin Allah. Ku duba irin cutarwa da aka yi taiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Makka. Annabi ya yi ta haƙuri har Allah ya ce ya hijira. Ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, ya zauna Madina, ya yi ta haƙuri da matsalolin mutane da.